Mai da shi su kai shi inda yake zuwa insha Allah. To sai mu kawo misali da cewa wani bawan Allah ya kai tireloli zuwa garin Jigawa. To da labarin ya zo aka sanya shi, sai ina jin wasu ba su ji daɗi ba akan bayanin da aka yi. To sai mai garin Tokarawa ya yin magana a yau, yake yin bayani shi wannan bawan Allah yana alkhairi da yawa, kuma ya gaya mu alkhairin. Na ce ya kamata na faɗi alkhairin da yake. Na san yana yi ba don a faɗa ba, to amma ni ban sani ba, ban taɓa ji ba, yasa na ga ya kamata na faɗa. Ya ce bawan Allah ya kasance duk azumi garin Gezawa ana lallaɓe su da alkhairai wanda abin ya faɗo kansa. Ya ce ko jiya nan ma sai da aka raba buhun shinkafa 200. Ya ce mutum ya tafiya ya dawo, yana zuwa ya rarraba buhun shinkafa wayan 200. Shi mai garin ki gaya mai jiya ne suka gama raba. Sannan a garinsa, a mahaifarsa, duk wanda yake magidanci ne za a bashi abin abinci da azumi, sannan da 50,000. Kaga wannan alkhairi ne ga wanda yake irin wannan aiki. Muna masa fatan alkhairi, Allah sa ya ci gaba. Duk da cewa abin tayo a gabas ake yi, to muna fata yadda na faɗa a cikin magana ta da mun ce mun san suna yi, to a ƙara, a ƙara ɗin. Ko da bai zo nan ba, ya tsaya a yanka ba, babu laifi, amma ya haura ɗin. Wannan alkhairi ne, Allah sakanta masa da alkhairi. Kuma idan ji bayaninsa ni a waje na yadda na sani, kamar duk waɗanda suke da kamfanin shinkafa, ina jin ya fi kowa irin wannan alkhairi. Allah sakanta masa da alkhairi. Muna fata shauran da suke da kamfanin shinkafa su bi hanyarsa, sai dan Allah su taimaka. Ba cewa kai sai ka yi irin attendance ɗin nan ba, ko ina sai an san da kai, amma dai ka barbaza, babu laifi, musamman a yanzu a wannan yanayi da ake fama da shi na rashin abinci da abubuwa sun yi tsada. To Allah sakanta musu da alkhairi. Magana ta biyu wanda dole na yi, ba magana siyasa ba ce, dole na yi akan gwamna. Zan taɓa abubuwa kamar guda uku ko huɗu. An samu ruwa, ruwan da ya yi shekara 8 baya zuwa. Wannan ƙoƙari ne, shi yasa ake son canjin siyasa. Gwamna ya zo ya kawo ruwa inda ruwan ya shekara 8 baya zuwa, kuma garin nan ya haske. Lokacin waccan gwamnatin, guraye sai da ka faɗa rami, sai da ka faɗa rami. Kuma hanyar sai ta da, tunda hanyar mai girma Kwankwaso shi ke da wannan tsari, ya kamata a ce shi ma na bayansa da ya ci gaba, to amma ba yi ba. To wannan wani abu ne a cikin zuciyarsa, ba mu san dalili ba. Amma na yanzu da ya zo, gwamna, Allah sakanta masa alkhairi, ya kawo haske a gurare da dama, Allah sakanta masa alkhairi. Sannan mun ji labarin palliatives ɗin nan sun fara fashigowa. An kawo abinci an fara rabawa a local government, local government, hadda dabbobi, kayuka na awakai, tumakai wajen 7,000. Kaga akwai alkhairi a ciki. Sannan an kawo kayan noma da taki da injina da shinkafar da za a rarraba, kuma ba farau ba, ci gaba za a yi insha Allah. To irin wannan idan mai mulki yayi abin alkhairi a masa addu'a, Allah ya sa ci gaba. Gama dama abin da sa aka ga za ga talaka yana zagin shugabansa, baya ganin irin wannan abubuwa. Amma muddin zai ga cewa da shi aka yi mulki, su suka zaba, shi muka zaba, kuma Allah ya ba mu, sannan aka yi ka ji wani abu aljihunka, ba matsala. Mutum sai ya ce shekara 4 bayan 4 years after another 4 years a ta yi. To amma muddin mutum baya samu, ka je kasuwa a cuce ka, ka je kasuwa ka kasa siyowa, ka zo gida malaria ta dame ka. Muke magana da Malam Sani, ya ga wani asibiti irin shaka tafan nan, har layi ake yi saboda masifar malaria. Wani ma na Abdulkarim da ya nan cewa shi ya kusa ya mutu. Allah ya ba da afuwa ya ƙara mana lafiya. To shi kada ya san me ya gani a ciwon lafiyan da mutum ya ce ya kusa ya mutu a malaria, kaga ta yi zafi da yawa. To lallai muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, duk shugaban da ya mana aikin alkhairi, Allah ya sakanta masa alkhairi, Allah ya da hannunsa ya ci gaba, duk damar da ya samu kyautata al'umma, kuma ba kansa yawa ba, ba jam'iyyar sa yawa ba, ba gidan sa yawa ba, kabarin sa yawa tare na gobe kiyama. Sannan idan mutum aka masa abin da bai ji daɗi ba, malamai suka ce ka roƙi mutum ka ce kai masa addu'a, Allah shiriwa ne, Allah shiriwa ne. To wannan addu'a ce mai kyau da za ta sa mutumin nan da kai masa addu'a ya shirya, gobe ya sake maimaita maka ba. To ina ba da shawara a karan kaina, shugabanninmu da suke abubuwa ba ma gani daga sama, su ma Allah riƙo hannunsu, karkato da su sai abin da za mu gani. Yajin aiki nan da ake yau, an tafi yajin aiki, gobe ma akwai, amma na fita garin ana yi kuwa Wani har nasiha yake bayarwa cewa ka je ka so abinci sun jiya saboda yau da gobe babu abinci. Na fita na ga abinci. To muna fata Allah sa yajin ake tasiri ga shugabanninmu, su ga zafinsa, saboda in ba su ga zafinsa ba, ba su canza. Ni abin da ke damuna kullum, mutumin da ake ganin zai gyara, in ya zo kuma shi ma ya bi hanyar ɗayan. Dala ɗaya, 800. Shi ɗaya yayan namu na Daura, babanmu kai, kakanmu, bai haka ba. Aka azazzale shi, aka dame shi, aka dame shi. Kai kuma ana fata za ka sassauta, sai a ƙara. Kuma kuɗin nan ana samu, kuma fetur a duniya yana tsada. Don abin da ake fakewa, ai fetur ya yi arha, ba kuɗi. To yanzu fetur da arharsa, da tsadarsa, akwai riba. Akan me za a bari naira 1, dala 1 ta ce naira 800? Na'am? Ina ganin wannan bai dace ba. To, shi ɗan uwa Ahmadu na Kudu, shugabanmu, muna masa addu'a ta alkhairi. Allah ya dawo da shi, ya kasa kunne ya ji mai talaka suke faɗa. Allah ya faifaye zuciyarsa ta zama irin ta talakawa, sannan ya kwantar da zafin ransa. Yana cikin ƙalubale tabbas. Ƙalubalen ECOWAS ma kaɗai ya ishe shi. Shi ɗan Faransa ne, akwai gidansa a Faransa, kuma ya san su. Haka wannan ya fi haɗari. Wallahi wani sa'in ma sai shiga ɗaki zubar da hawaye ya ce ma da ma bai shiga gwamnatin. Wani Buhari ya faɗa ka, ya ce wallahi sai da ya shiga gwamnatin ne ya gane ma da ma bai shiga gwamnati ba, da ma bai zama shugaban ƙasa ba. Ko da ya je ƙarshe kat, kuma haka kowa zai ke zuwa kat, muddin baka nemi taimakon Allah ba. To Allah ya sassauta al'amuran, Allah ya gyara mana ƙasarmu. Ba ma son yaƙi, ba ma son ku, kada Allah ka ku ƙasar nan. Inda ake ku a gurare su ma Allah daidaita al'amuransu. Allah ba su tsarin wanda talaka zai ji daɗi ya samu damar bautawa Allah. Wallahi in talauci ya talauci, sallah, kiran sallah ba za a yi ba. Allah ya saka da wanda suke taimaka masallacin da alkhairi, wanda suke ba da mai, da wanda suke ba da alert alert duk sati da wata wata da shekara shekara, wasu azumi suke bayarwa, da wanda zai zo share masallaci, masu kula da inji, da wanda ya ba mu wannan sola ɗin nan, mutane biyu ko mutane uku, a sakanta musu da alkhairi. Wallahi da sai a zo masallacin ma ba sola, ba fetur, ba gas, kiran sallah ba za a kira ba. In bala'i yayi bala'i haka za. Sannan ka zo masallacin ma ka tarar sai ladan sai liman, wata ran liman ma ya jinkiri, shi ma ladan ɗin babu. So tabbas wani in da za ka gan shi yunwa ta kama shi, wallahi ba zai iya ma tafiya ba saboda yunwa. Kaga yunwa ba abu ne mai kyau. To amma Allah yana kawo ta me? Dan ta zama jarabawa, ta zama jarabawa. To lalle mu dage da addu'a, mu roƙo wa Allah Tabaraka wa ta'ala shugabanninmu, Allah ya riko da hannunsu. In za su fanɗare Allah ya dawo da su, in sun faɗi Allah ya tada su, in sun kauce Allah ya dawo su kan saiti. Mu kuma ya ba mu ikon haƙuri akan ibtila'i. Wannan ibtila'i ne, amma tabbas muka yi haƙuri, wa tattaqu, an tasbiru wa tattaqu, lalle muka yi haƙuri muka samu taqwa Ubangiji, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Duk makirci mai makirci bai cuce mu da kuma. Allah kawo zaman lafiya a ƙasar nan, ya kawo kasuwanci mai albarka, ya dawo da falalar ƙasar nan yadda mutum zai sanya kuɗinsa ya sai abin da yake so, ya samu canji. Yawa 'ya'yansa rayuwa mai kyau, jikokinsa rayuwa mai kyau, shi kansa ya samu rayuwa mai kyau. Wallahi in babu abinci, ina gaya maka, kai wallahi na baka fara. In ka ce Allahu akbar, sai ka ce subhana rabbil a'la wa bihamdi, kana karanta Fatiha a tsaye. In ka zo ta yawon ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, duk ka rude, ka haɗa na gaba da baya, saboda babu nutsuwa. To amma in Allah ya sa cikin ka ya ƙoshi, ka je Makka da Madina, Allah kai ka umra ka gani, ka ga Larabawan nan malam, ciki har motsi yake saboda tumbi. Aka ce kaji har neman Allah kare su da zuwa ƙasar Saudiya su. Arziki da cin abinci. Shi yasa za ka ga da azumi idan liman ya kuka, sai ga Laraba suna kuka, sai ga mu 'yan babbagu idan ma bushe a ƙeƙashe, to na kuka za ka yi mana, ciki bai ɗauka ba. Shi ku ya ci ya ƙoshi sai ya gane ma'anar, sai imani ya shiga, sai ya zubar da hawaye. Ka gwada ka gani, duk ran da ka je Makkan nan baka samu shan ruwa mai kyau ba da azumi, aka zo liman na kuka, kai ba ka yi kuka ba. Amma duk ran da ka samu kaza a gefe ka gyara ta, ana kuka kana nishi kana kuka kai ma. Wannan mujarrabi ne.
Allah kawo albarka ƙasar nan, ya maganin abin da ya addabe mu, ya ba mu nasara a rayuwar mu. Masu mulki mu Allah ya riko da hannunsu, ya sa su dace akan siratul mustaqim. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum.